Masauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa wata guguwa mai ƙarfin gaske da aka yi wa lakabi da Hurricane Helene ta afkawa arewacin jihar Florida ta ƙasar Amurka. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce za a ci gaba da tattaunawa tsagaita wuta a kudancin Lebanon, duk kuwa da dagewar da ya na cewa rundunar IDF za ta ci gaba da kai farmaki kan ƙungiyar Hezbollah. A Najeriya, yayin da shalkwatan tsaron ƙasar ke murnar nasarorin da ta samu na kashe wasu kasurguman 'yan bindiga cikin 'yan kwanakin nan, wasu masana kan harkar tsaro a ƙasar na ganin cewa har yanzu da saurari na akaba.
Zai yi wuya a yanke hukunci a ce na tasiri. An samu lokuta inda aka kashe wayansu shugabannin irin wayannan kungiyoyi na 'yan bindiga, sai muka ga wayansu sabbin shugabannin sun koma tasowa, kuma hare-haren su ma har yayi fi muni fiye da yadda ake yi da.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ce ta fara aiwatar da wani mataki na hana fitar da wasu kayayyakin abinci daga ƙasar. To kowane tasiri ake sa ran wannan mataki zai yi?
Nijar ta sake tahiya. Ana tahiya ne yanzu ta san ƙasa. Ana tahiya ne ta ceton ƙasa. Ana tahiya ne ta amfanin ƙasa. Kenan dole a yi haƙuri da wasu abubuwa, a mai da hankali bisa kan abin da zai gyara ƙasa, zai gyara talaka.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Wata guguwa mai ƙarfin gaske da aka yi wa lakabi da Hurricane Helene ta afkawa arewacin jihar Florida ta ƙasar Amurka, inda ta taho da iskar da ke da gudun kilomita 225. Tun da farko dai gwamnan jihar Ron DeSantis ya ce ta riga ta yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya, kuma ya gargaɗi mazauna jihar da su ɗauki matakan kiyaye kansu daga guguwar.
Be cognizant of what trees are around you. It's going to be a significant storm.
Ya ce ku kula da irin bishiyoyin da ke kusa da ku saboda guguwa ce mai ƙarfin gaske, kuma yayin da take ƙara kusantowa za a ga bishiyoyi da dama suna riƙa faɗi. Ya shawarci mazauna jihar da su zauna cikin gidajensu har sai guguwar ta wuce. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce za a ci gaba da tattaunawa tsagaita wuta a kudancin Lebanon, duk kuwa da dagewar da ya na cewa rundunar IDF za ta ci gaba da kai farmaki kan ƙungiyar Hezbollah. Har yanzu gwamnatin Amurka bata gama farfaduwa daga abin da ta gani a matsayin sauyin ra'ayi da Mr. Netanyahu ya yi ranar Alhamis ba. Jami'ai dai sun ce tun da farko ya amince da yarjejeniyar sulhu kafin daga baya ya sauya ra'ayinsa bayan ya fuskanci matsin lamba daga wasu masu tsatsauran ra'ayin da ke cikin gwamnatinsa. Kafofin yada labaran ƙasar Lebanon dai na bayar da rahotannin ƙarin hare-hare ta sama da Isra'ila ke kaiwa kan wasu wurare a kudancin ƙasar a yau Juma'a. An fara kada ƙuri'a a zaɓen shugaban jam'iyyar Liberal Democratic Party mai mulkin ƙasar Japan, wadda ita za ta tabbatar da wanda zai zama Prime Minister. Zaben na gudana dai bayan Prime Minister Fumio Kishida ya yi murabus sakamakon wasu badakaloli da suka yi masa da baibayi da kuma fargaba game da hauhawar farashin kayayyaki.
This leadership contest is not just a race for the top job, but also an attempt.
Wakilin BBC ta ce wannan takarar shugabancin ba wai takara ce kawai ta neman babban mukami ba, wani yunƙuri ne na jam'iyya mai mulki ta Japan na sake samun amincewar jama'a wadda ta rasa cikin 'yan watannin da suka gabata a sakamakon durƙushewar tattalin arziki. 'Yan takara guda tara da ke neman kujerar dai sun haɗa da Sanae Takaichi, wadda za ta iya zama mace ta farko da za ta zame firaministar Japan. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta ƙaddamar da sabon tsarin harajin da ya haɗa da ƙarin kashi 100 a harajin motoci masu amfani da lantarki da ake shigowa da su daga ƙasar China. An sanar da sauye-sauye ne a watan Mayu domin yaƙi da abin da fadar White House ta kira rashin daidaito a harkokin cinikayya da China da kuma buƙatar karewa 'yan Amurka guraben ayyukansu.
The hikes come as Vice President Kamala Harris and former President Donald Trump
Wakilin BBC ta ce wannan ƙarin na zuwa ne a daidai lokacin da mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ke nune-nunen yatsa kan batun haraji yayin yaƙin neman zaɓe. Mr. Trump yana kira da a ƙara haraji kan duk wasu kayayyakin da ake shigowa da su ƙasar, matakin da Ms. Harris ta ce zai iya haifar da hauhawar farashin kayayyaki. Ana gudanar da wasu tattaki na musamman a birnin Mexico City da mafaɗin ƙasar Mexico baki ɗaya domin tunawa da cika shekaru 10 da sace tare da kashe wasu ɗaliban malamai guda 43 da ake zargin cewa sojojin ƙasar ne suka aikata. 'Yan uwan waɗanda suka ɓace dai suna neman a yi musu adalci ne tare kuma da sama musu cikakken bayanan gaskiya game da ɗaya daga cikin manyan laifukan cin zarafin bil'adama da ya taɓa aukuwa a Mexico.
A ganin ƙarshe da aka yi wa ɗaliban dai suna kwance ne a bayan motocin 'yan sanda. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu soma ne daga Amurka, inda gwamnan jihar Florida ya ce wata guguwa mai ƙarfin gaske da ke tafiya da mamakon ruwan sama da aka yi wa lakabi da suna Helene ta afkawa arewacin jihar ta Amurka. Ron DeSantis ya ce tuni ma dai ta yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya, kuma ya gargaɗin cewa guguwar na tafiya da iska da ke da gudun sama da kilomita 200 cikin sa'a ɗaya, inda ya yi gargaɗin jama'a su zauna a cikin gida. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Gwamnan jihar ta Florida ya ce mahaukaciyar guguwar mai lakabin Helene da ke tafe da gagarumin ruwan sama, wadda aka ayyana ta a matsayi na huɗu a rukunin ƙarfi, ta sauka a arewacin jihar ta Amurka, inda tuni ta janyo ajalin mutum ɗaya a sanadin wata alamar titi da ta faɗa masa. Gwamnan ya gargaɗin cewa ruwan da guguwar ke antayowa ya kai na yadda zai iya shanye bene mai hawa biyu da kuma iskar da ke tafiya da gudun kilomita 200 a cikin sa'a ɗaya. Ron DeSantis ya gargaɗi jama'a da su kasance a cikin gidajensu har sai guguwar ta wuce.
It's going to be a significant storm, and even as it moves inland throughout northern Florida, you are going to see trees that are going to be falling down.
Ya ce, za ta kasance gagarumar guguwa, kuma yayin da take ratsa ta arewacin Florida za ku ga yadda bishiyoyi za su riƙa faɗuwa.
That's just the reality
Wannan ita ce gaskiyar abin da muke gani a nan.
of what we're seeing here.
Gwamnan na Florida ya ƙara da cewa hukumomi sun shirya tsab domin fara aikin nema da ceto da zarar yanayin guguwar ya sassauta babu haɗari. Ya ce tuni akwai jami'an aikin karta kwana na tarayya su 35,000 da na jiha da kuma ƙarin wasu zaratan ma'aikata na jihar da ke zaman jiran yanayin ya sassauta su kama aikin kawar da tarkace da sauran abubuwan da guguwa da ruwan suka jibge a titina da hanya da sauran wurare. Lamarin da zai shafi al'ummar babban birnin jihar ta Florida, Tallahassee, mai mutum 200,000. Yayin da jihar ta Florida Amurka ke fama da wannan guguwa ta Helene, can kuwa arewa da ƙasar wata mahaukaciyar guguwar ce ita ma mai tafa da mamakon ruwan sama, ita kuma wadda aka yi wa lakabi da John, ta afka tekun jihar Michoacan da ke ƙasar Mexico, inda ta haddasa ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a yankunan gabar teku.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda shalkwatan tsaro ta ƙasar ta ce ta hallaka manyan kwamandojin 'yan bindiga fiye da 60 da mayakansu kusan 2,000 a tsakanin watan Afrilu zuwa Yunin shekarar da muke ciki ta 2024. Haka kuma hukumar shalkwatan tsaron ta ce ta kuma kama wasu 'yan bindiga kusan 3,000 tare da ceto dubban waɗanda aka yi garkuwa da su. Sai dai duk da wannan nasarorin da hukumomin tsaron Najeriya ke cewa sun samu, masana kan harkokin tsaro a ƙasar na da ra'ayin cewa akwai buƙatar ɗaukar wasu matakai na ganin wasu daga cikin 'yan bindigar da aka halaka iyayen gidajensu ba su kuma ɗaukar makaman ba. Khalifa Shehu Dokaji na da cigaban wannan rahoton.
Hedikwatar tsaron ta Najeriya dai ta ce sun dai nasarar halaka kwamandojin 'yan bindigar da mayakansu ne a wasu jerin hare-hare da suka kai a sassan ƙasar daban-daban. Haka kuma hedikwatar tsaron ta ce sun ceto mutanen da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su da wasu muggan makamai da suka samu a sansanin 'yan bindigar da suka kai hari tare da kama wasunsu. Haka kuma ta ce kimanin mayaƙan Boko Haram su 7,283 tare da iyalansu ne dai suka miƙa wuya gare su. Sannan dakarunsu da ke yaƙi a kudu maso gabashin Najeriya da ke fama da matsalar 'yan IPOB sun halaka 'yan awaren su 180, sannan ta kama mutum 354. Group Captain Ibrahim Ali Bukar shine mataimakin mai magana da yawun hedkwatar tsaron Najeriya, ya kuma yi min ƙarin bayani.
An hallaka kusan manya-manyan kwamandoji da ainihin shugabanninsu kusan 65 a sassanin ƙasar na masu tada zaune tsaye. An samu dai an hallaka kusan 1,937, wato 'yan ta'adda kenan. Kuma an samu dai an yi, wato an kama kusan 2,782 da ransu. Kuma an samu an kwato wannan mutane da aka yi garkuwa da su 1,854.
Kamar to waɗannan mutane waɗanda aka halaka da waɗanda aka kama ɗin da har ransu, 'yan bindiga ne su ma ko mayaƙan Boko Haram ne?
Ka san dai duk wanda dai za ka gan shi da makami ya tinkari soja ko ainihin ɗan Boko Haram ne ko me ake kira shi, kowane suna ka kira shi dai, wannan dai bai dace shi ma ya rayu ba. An samu makamai kiran AK-47 da wanda aka yi locally fabricated, wato aka kiran na gida da sauransu. An kwato kusan 1,304.
Kuma harsashai da ake sarrafa wannan bindigogin an kwato kusan 43,000.
Galibi dai ana ganin matakan murƙushe shugabannin 'yan bindigar da ake bi a Najeriya wata alama ce ta gano bakin zaren, sai dai masana harkokin tsaro a Najeriya irin su Dr. Kabiru Adamu na kamfanin Beacon Consultants na ganin cewar duk da wannan nasara akwai sauran rina a kaba.
Irin wayannan alƙaluma wadda ita rundunar sojan Najeriya ta yi abu ne wadda ya kamata a yaba mata, don shi runguma alƙaluma shi zai nuna ko tana samun nasara ko ba ta samun nasara. Abu na biyu, duk lokacin da ya zan an ɗau irin wannan mataki a yi shi a cikin tsari, zai yi wuya a yanke hukunci a ce na tasiri. An samu lokuta inda aka kashe wa'yansu shugabannin irin wayannan ƙungiyoyi na 'yan bindiga, to amma kuma sai muka ga wa'yansu sabbin shugabannin sun koma tasowa, kuma hare-haren su ma har ya fi muni fiye da yadda ake yi da. Kaga har yau ƙasa ba ta da tsari na yaƙi da irin wayannan 'yan bindiga, anti banditry strategy.
Ko a baya-bayan nan dai sai da rundunar sojan Najeriya ta ce ta halaka Halilu Sububu da ƙarin wasu manyan 'yan bindiga da suka addabi jihohin Zamfara da Sokoto da Kebbi da Katsina da Kaduna, wanda hedkwatar tsaron Najeriya ta ce dukkan wannan nasara ta samu ne sakamakon sabbin dabaru da suka fito da shi da kuma aiki tare tsakanin rundunoninsu na musamman da ke aikin tabbatar da tsaro a sassan ƙasar guda shida. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yau dai muna kan batun matsalar rashin tsaro a Najeriya, inda a jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar, iyalan uban ƙasar Zarumai a yankin Bukkuyum suka koka da yadda 'yan bindiga suka karɓi kuɗin fansa kuma suka ki sako uban ƙasar da suke riƙe da shi sama da wata 7 tare da wasu mutane guda biyu. Zuwa yanzu dai iyalan wanda aka yi garkuwar da shi sun ce ba su da wani abin da za su iya baiwa 'yan bindigar domin ƙarfin su ya ƙare. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Tun dai lokacin da 'yan bindigar suka yi garkuwa da uban ƙasar da kuma wasu makusantan shi guda biyu, wata kusan 8 kenan. Ilan uban ƙasar sun ba da kuɗin fansa ga 'yan bindigar, amma kuma ba su sako shi ba. Suka ci gaba da yin garkuwa da shi tare da mutanen biyu. Aminu Ibrahim ɗa ne ga uban ƙasar Zaruman da ke yankin Bukkuyum a jihar ta Zamfara, ya mini ƙarin bayani.
Tsawon wata 7 yanzu, cikin na 8 ake, tun 16 ga watan azumi kenan. Su waɗanda suka yi garkuwa da shi ana magana da su, kuma su da aka ɗauka kuma ana magana da su. Abin da suka ce mana farko za mu ba su miliyan 30, muka ce ba mu da waɗannan kuɗin gaskiya, ko shi mahaifinmu da duk abin da kaddara da Allah ya bashi da wanda aka gare mu ba su kai haka nan. Suka ce lalle lalle sai haka nan za a ba su. Ana ta hayar dai haka nan aka kai musu miliyan 15,100,000. Ƙarshe kawai sai suka ki sako shi, suka ce sai an koma mashin biyar kwanda da miliyan 5, kuma wallahi ba mu da kuɗin nan, babu abin nan, saboda duk wani abu da akwai kaddara ta gona ko ta gida ko wani dan mashin nan duka an sayar. Aka kai musu wannan miliyan 15,100,000, suka ce ba za su sako shi ba har bisa ga yanzu. Shi ainihin mahin namu muna magana da shi.
Me yake shaida muku?
To abin da yake shaida mana, don Allah mu bi duk hanyar da za a yi wadda bata saba ma addinin musulunci ba, a taimaka don Allah a ceto shi da shi da kanan mu da kuma shi kanan shi, don su ku a can wurin. To yanzu hanyar da muka bi ta addu'a ta gaskiya, saboda dai ka san yanayin kuɗi yanzu tunda ba kuɗi a gare mu ba. Inda kuma mun ka ji wanda ka iya taimaka mana kuma muna iya zuwa wurin shi, to kuma ka san abubuwa yanzu rayuwa ta yi tsada. Duk ko da zaka je mu da mutum da matsala shi kuma dama yana tashi, sai dai Allah sawaka.
Na kuma tambaye shi tun lokacin da wannan lamari ya faru kawo yanzu hukumi na da wannan labari, sai ya ce.
Magabata suna da labari tunda shi kaga wakili na al'umma gunduma ce gaba ɗaya, suna da masaniya, amma kuma dai muna neman dai tallafi daga hannunsu su magabatan nan su saka mana hannu don Allah ga magana ga a samu ta kai ƙarshe a kuɓuto mana da shi.
Hausatu alƙalin Zarumai ita ce uwar gidan uban ƙasar ta Zarumai da ake garkuwa da shi tare da wasu mutane guda biyu. Ta nemi gwamnatin jihar Zamfara da kuma gwamnatin tarayya da su taimaka wajen sako waɗannan mutane.
Halin da ake ciki yana daba. An yi ƙoƙarin da aka yi, Allah dai bai sa an kuɓutar da shi ba. To yanzu babu komi a ƙasa, ba mu da su, ba mu da mafarin su. Kawai addu'a ɗaya ta muka yi wurin Allah, Allah shi kuɓutar da su da gare su. Muna roƙo ga Allah muka roƙo, da gwamnati muka roƙo. Gwamnati su sa mana hannu da gwamnatin jiha da ta tarewa. Ita muka faɗa muka roƙo gare ta ta sa mana hannu ga wanga al'amari. Allah shi da mana da shi gida lahiya.
A game da wannan lamari na yi ƙoƙarin ji daga hukumomin 'yan sanda, sai dai Hakata bata cimma ruwa ba. Jihar Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohin yankin arewa maso yammacin Najeriya masu fama da ayyukan ta'addanci na garkuwa da jama'a da 'yan fashin daji ke yi domin karɓar kuɗin fansa, wannan kuma duk da ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi wajen warware bakin zaren. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Zaben gwamnan da aka yi a jihar Edo ya bar baya da ƙura, inda masu sa ido da kuma jam'iyyun adawa na PDP da LP ke zargin an yi aringizon ƙuri'u.
To INEC ma bata yarda da na'urar da ta sa ba, saboda duk aikin da take ba akan na'ura ba ne. Result da aka yi finally aka yi declaring wannan mutum da shi ba shine result da yake kan na'urar INEC ba ma.
Kuma shi akwai IReV portal na INEC din, shi din ma duk an tura masa sakamako akan lokaci. Sai dai an samu akasi tsakanin abin da aka tura IReV portal din da abin da kuma aka bayyana ma jama'a kan shi ne sakamakon zaɓen.
Sai dai jam'iyyar APC da ta yi nasara tana san barka.
Muna cikin farin ciki kuma wallahi ba zan iya fasata maka irin farin cikin da nake ciki yau ba. Za mu yanka shanu da raguna, muna celebration sosai.
Ko ya kuke ganin zaɓen ya gudana? Shin INEC ta taka rawar gani wajen gudanar da zaɓen? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.